أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Juma'a, yau 15 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma ya zo daidai da 27 ga watan 11 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 62 a tafsirin wannan sura, inda muke cikin tafsirin aya ta 91, wa idza qila lahum aminu bima anzala Allah qalu nu'minu bima unzila alaina. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه، قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce da su aminu bima anzala Allah, ku yi imani da abin da Allah ya saukar, qalu nu'minu bima unzila alaina, sai su ce muna yin imani ne da abin da aka saukar mana, wa yakfuruna bima wara'ahu, kuma suna kafircewa abin da ba wannan ba, wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum, alhalin shi gaskiya ne kuma mai gaskata abin da ke tare da su. Qul, ka ce da su, falima taqtuluna anbiya Allah, to saboda mene kuke kashe annabawan Allah min qablu, gabanin haka, in kuntum mu'minina, in har kun kasance mu'minai. Mun ce wannan aya Ubangiji ta'ala yana magana da Yahudawa Banu Isra'il waɗanda suka kasance tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a Madina, wanda Allah ta'ala yake cewa da idan aka ce da su su yi imani, su yi imani da Alƙur'ani da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda Alƙur'ani gaskiya ne, sannan bayan gaskiya ne kuma yana gaskata abin da ya gabace shi na littattafai, abin da Attaura da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ita ta ƙunsa shi ne abin da Alƙur'ani ya zo da shi na tauhidi da kaɗaita Allah. Sannan kuma Alƙur'ani, sannan kuma Attaura da Linjila da Allah ta'ala ya ba wa Annabi Isa alaihi salam, dukkaninsu sun yi bayanin bayyanar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Saboda haka babu bambanci tsakanin saƙon da Allah ta'ala ya bawa Annabi Musa alaihi salam da saƙon da ya bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na Qur'ani. Don haka tunda har ku kuna da awar ku muminai ne, kun yarda da abin da Allah ta'ala yake saukarwa na wahayi, to ku yi imani da abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu muna imani ne da abin da aka saukar mana. Saboda haka idan har ana samun wata falala ne idan an yi imani da abin da Allah ya saukar, to mu za mu samu tamu falalar, saboda tintini mun yi imani kuma muna kan wannan imanin, ba mu sauka da kansa ba. Saboda haka abin da muka samu a tunaninsu, suna ganin abin da suka samu na falalar imani da Attaura ya ishe su. Wannan kuma hannunka mai sanda suke yi na cewa ba za ta yiwu su haɗa imani da Attaura ba da kuma imani da Alƙur'ani, wato kamar suna nuna cewa wasu abubuwa ne mabambanta, imani Alƙur'ani daban, abin da kuma Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi daban. Saboda haka idan suka yarda da abin da Alƙur'ani ya zo da shi, to kamar sun kafircewa abin da Annabi Musa alaihi salam ne ya zo da shi. Su kuwa ba za su yi haka ba, don haka sun yarda da abin da Annabi Musa ya zo da shi kawai. Shine Allah ta'ala ya fito ɓaro-ɓaro ya faɗi abin da suke ɓoyewa a zuciyarsu ba su faɗa ba, shine kafircewa Alƙur'ani, cewa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafircewa abin da ba wannan Attaura ɗin ba, ba abin da Allah ta'ala ya bawa Annabi Musa, ba abin da Allah ta'ala ya bawa Annabi Musa alaihi salam ba. Don haka suna kafircewa littafin da Allah ya bawa Annabi Isa alaihi salam, suna kafircewa Alƙur'ani wanda Allah ta'ala ya saukar ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Tare da cewa ga dalilai biyu ƙwarara waɗanda suke tabbatar da cewa Alƙur'ani gaskiya ne. Na farko, kasancewarsa shi a karan kansa gaskiya ne, saboda abin da ya ƙunsa haƙa'iq ne sabita, abubuwa ne tabbatattu da hankali da tunani suke tabbatar da su, babu wani abu na tufka da warwara a cikin Alƙur'ani. Saboda haka shi a karan kansa yana ɗauke da dalilin da yake tabbatar da cewa shi gaskiya ne. Baya ga haka kuma ga wani dalilin wanda yake daga waje, shine musaddiqan lima ma'ahum, yana daidai da abin da yake tare da su. Wato inda za su karanta haƙiƙanin Attaura da Allah ta'ala ya bawa Annabi Musa alaihi salam, za su ga irin koyarwar da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ita na kaɗaita Allah da tauhidi da gaskiya, su ne dai abin da Attaura ta zo, shi ne dai abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Don haka babu wani bambanci da zai sa har ku ga cewa imaninku da Attaura zai hana ku yin imani da Alƙur'ani, ko imaninku da Alƙur'ani yana nuna kun warware imaninku da Attaura. Abinda kuke ƙoƙarin ku kawo na shubha ba zai samu gindin zama ba, ba kuma zai samu tabbata ba. Sannan Allah ya ce qul falima taqtuluna anbiya Allah. Qul, ka ce da su, falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin. Ka faɗa musu, ka faɗa ma dukkan wani wanda zai iya fahimtar magana idan an faɗa masa, sawa'un su waɗannan ko kuma wasu waɗanda za su zo daga baya a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane gari, waɗanda suke da wannan da'awar na cewa imaninsu da Attaura ba zai ba su dama su yi imani Alƙur'ani ba. To kai ya Rasulullahi ka faɗa musu, ko kai mai karatu ko kai mai karantarwa da da'awa, ka gaya musu, falima taqtuluna anbiya Allah, to dan menene kuke kashe annabawan Allah, ya ku dandazon Yahudawa waɗanda kuke riya cewa kun yi imani da abin da Allah ya saukar wa annabawanku na wahayi, to dan me kuke kashe su, tare da cewa littattafan da Allah ya saukar musu na wahayi wanda kuka ce kun yi imani da su suna haramta kashe su, sun umarce ku ne da ku yi ma waɗannan annabawa biyayya, ku yi musu da'a, ku gaskata su. Don haka wannan ma ƙaryatawa ce ga maganar da suka yi na cewa nu'minu bima unzila alaina. Allah ta'ala ya ƙaryata su da wannan maganar cewa falima taqtuluna anbiya Allah, in har kuna imani da abin da aka saukar muku, to yaya ake kuma kuke kashe annabawan da su aka saukarwa da littattafan, kuma littattafan suka ce ku yi musu da'a, ku yi musu biyayya? Wannan yana nuna cewa faɗar ku cewa nu'minu bima unzila alaina ita ma ƙarya ce, ba gaskiya ba. Kuma aka yi amfani da zamiri, aka yi amfani da fi'ili mudari'i. Fi'ili mudari'i wato fi'ilin da yake nuna zarcewar aiki da ainihin ɗorewarsa, ba wanda aka yi aka ya wuce ba. Aka ce falima taqtuluna, taqtuluna, tare da cewa ana nufin madi anan, ana nufin abin da ya riga ya gabata.
Amma aka zo da fi'ili mudari'i, me zai nuna maka cewa ana nufin abin da ya riga ya gabata? Jumlar ko kuma kalmar min qablu, falima taqtuluna anbiya Allah min qablu, kaga ya nuna taqtuluna a nan ana nufin an riga an yi. Me yasa kuke kashe annabawan Allah? Ma'anarsa me yasa kuka kashe annabawan Allah a da can? To amma Alqur'ani bai ce falima qataltum anbiya Allah ba, sai ya ce falima taqtuluna anbiya Allah. A ka'idar Larabci wannan ya halatta a luga. A luga ta Larabci ana yin amfani da fi'ili mudari'i ana nufin madi, akan yi amfani kuma da madi ana nufin mudari'i. Wani daga cikin mawaƙan Larabawa na jahiliya yana cewa walaqad amurru ala al-la'imi yasubbuni famadaitu anhu faqultu la ya'nini. Ce walaqad amurru, amurru fi'ili ne mudari'i. Walaqad amurru, ina wucewa, ala al-la'imi, ga wani wanda yake mara mutunci, sai ya riƙa zagi na, famadaitu anhu, amma sai na tafi na bashi. Kaga madaitu fi'ili ne madi, yana nuna kenan amurru can ba yana nufin amurru din ba, yana nufin marartu. Na wuce ta gaban wani wanda yake ba mutumin kirki ba, yana zagi na, famadaitu anhu wa qultu la ya'nini. Na wuce kawai, na watsar da shi, na share shi, na ce wannan abin da kake yi bai dame ni ba. To kaga a nan an yi amfani da fi'ili madi amma ana nufin fi'ili mudari'i, amma ana nufin fi'ili madi. Amurru ana nufin marartu. Haka nan Hutai'a yana cewa shahida al-Hutai'atu yawma yalqa rabbahu anna al-walida ahaqqu bil uzri. Shahida al-Hutai'atu yawma yalqa rabbahu. Kaga yawma yalqa rabbahu shine ranar gobe kiyama. Ranar gobe kiyama bata zo ba lokacin da yake maganar, ko kuma yana nufin mutuwarsa. Mutuwarsa bata zo ba tun daga shi yana mana magana har ma yana rubuta waƙe, amma ya amfani da shahida. Shahida abin da ka riga kai ka shaida, ka gama shaidawa, abu ya wuce. To a nan ya shahida yana nufin yashhadu, amma ya amfani da fi'ili madi amma yana nufin fi'ili mudari. Fa'idar amfani da fi'ili mudari'i amma ana nufin fi'ili madi kamar yadda yake a nan, taqtuluna ana nufin qataltum, dan a nuna maka, a gaya maka cewa al'amarin fa ba ya tsaya ba ne, abu ne mai zarcewa, duk da cewa a baya aka yi shi, to amma wannan laifin laifi ne wanda yake mai ɗorewa, ba laifi ba ne da an yi ya wuce shi kenan an rufe fayil ɗinsa. A'a, har yanzu fayil ɗin a buɗe yake. Saboda me? Saboda ku waɗannan Yahudawan da kuke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama a Madina, ake gaya muku wannan magana, kuna alfahari da iyayenku, kuna alfahari da abubuwan da iyayenku suka yi, ba ku taɓa fitowa kuka yi tir da abin da waɗancan makasan suka yi ba. Don haka kamar kuma kuna tarayya da su a cikin aikin. Don haka aikin har yanzu laifin yana nan ba ya tsaya ba. Saboda haka aka kawo fi'ili madi, aka kawo fi'ili mudari'i. Inda aka yi amfani da fi'ili madi kuma ana nufin cewa abu ne gashi zai faru, amma an yi amfani da fi'ili madi, abin nan, an yi amfani da fi'ili madi maimakon mudari'i don a nuna cewa kamar abun ma ya faru, an yi an gama. Kamar inda Allah ce ata amrullahi fala tasta'jilu. Ata amrullah ana nufin alkiyama ta zo, alkiyama tana tafi. To amma saboda tabbatar zuwanta cewa wani abu ne da babu kokonto, babu shakka a ciki, to kamar ma ta zo ne kawai, lokaci kawai ake jira. To wannan shine dalilin da yasa aka yi amfani da fi'ili, wato fi'ili mudari'i a nan ana nufin fi'ili madi. Allah ya ce qul falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annabawan Allah? Duk da cewa iyayensu ne suka yi, amma Alqur'ani yake fuskantar da magana zuwa kansu. Me yasa kuke kashe annabawan Allah? Saboda me? Saboda sun yarda da abin da iyayensu suka yi. Saboda haka ko ma mutum ba shi yayi abu ba, idan wani yayi aika aikar shi kuma ya goyi baya ya yarda, to shi da wanda suka yi duk ɗaya ne. Saboda haka in aka tashi za a iya cewa dan me kuke kaza, kuke kaza, kuke kaza, saboda yardar da yayi da amincewar da yayi. To su ba su taɓa fitowa sun yi Allah wadarai da abin da iyayensu suka yi ba, bal ma suna alfahari da iyayensu, Suna ga abin da iyayen suka yi daidai suka yi, don haka sai Qur'ani yake cewa kun yi kawai, sai yake cewa waɗannan da ake cewa ku kuka yi, me yasa kuka yi kaza, me yasa kuka yi kaza? Falima taqtuluna anbiya Allah, me yasa kuke kashe annabawan Allah min qablu, gabanin haka? Aka ce annabawan Allah, aka yi idafar annabawan zuwa ga ismul jalala, ba ce qul falima taqtuluna anbiya'akum ba, sai aka ce qul falima taqtuluna anbiya Allah, dan a nuna maka girman laifinsu. Idan har ya kasance anbiya Allah ne kuma ko kashe su, annabawa ne na Allah, Allah ne ta'ala ya aiko su, kaga kenan ya zama wajibi a ce kun girmama su, kun taimaka musu, ba ku kashe su ba. Amma duk da haka kuka kashe su. Saboda haka fito da sunan Allah dan a ƙara nuna munin laifin nasu. Annabawan nan na Allah ne, amma sun kashe su. Ana iya cewa falima taqtuluna anbiya'akum, amma sai aka ce anbiya Allahi, dan kai mai karatu ka ƙara tunowa fa cewa annabawan nan na Allah ne fa, ya kamata su girmama su ba dan komai ba saboda girman wanda ya turo su, amma duk da haka suka kashe su. To me yasa kuke haka? In kuntum sadiqina, in kuntum mu'minina, in har kun kasance mu'minai, kuna imani da abin da kuke riya kun yi imani da shi na abin da aka saukar wa annabawan, to a ciki ne aka ce ku kashe su? A ciki ba cewa aka yi ku yi imani da su ba? A ciki ba cewa aka yi ku girmama su ba? A ciki ba cewa aka yi ku taimaka musu ba? To ya aka yi kun yi imani da abin da aka saukar muku, amma kuma ku kashe annabawanku? Wannan yana nuna cewa abin da kuke riyawa na cewa ku kuna imani ɗin ƙarya ne. Idan kuka ce ai ba ku kuka yi kisan ba, to ai har zuwa yanzu kuna tare da waɗanda suka yi kisan, kuna girmama su, kuma ba ku taɓa fitowa kuka shelanta laifinsu ba. Saboda haka tunda har kun jibinci waɗanda suka yi kisan, to kuma daidai kuke da su, saboda haka aikinsu aikin ku ne. Allah ta'ala ya ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinati.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala ya ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, kuma haƙiƙa annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu, hujjoji ƙarara. Thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi, sannan bayansa sai kuka riki ɗan maraƙi abun bauta, wa antum zalimuna, alhalin kuna masu zalunci. A baya an ambaci wannan magana ta cewa sun riƙi annabi Musa alaihi salam ya zo musu da hujjoji, amma sun riƙi ɗan maraƙi a matsayin abin bauta. Amma a nan aka sake maimaita wannan magana ba don komai ba, don a haɗa wannan gaba ko wannan abin da suka yi da waccan da'awar ta baya da suke yi cewa nu'minu bima unzila alaina, ce suna imani da abin da aka saukar musu. To don Allah ta'ala ya ƙara fito da ƙaryarsu a fili, sai aka ƙara dawo maka da wata aika-aika a can baya da suka yi wacce ta ci karo da abin da suke da'awar sun yi na imani, shine ƙaryata annabi Musa ko saɓawa annabi Musa ta hanyar bautar ɗan maraƙi alhalin suna masu zalunci. Bayan abin da Allah ta'ala ya faɗa na kashe annabawa, sai kuma ya kawo abin da suka yi wa da'awar annabi Musa don a gaya mana cewa ba wai kawai annabawan da suka zo bayan annabi Musa ne kawai suka samu matsala da Bayahudi ba. Shi kansa annabi Musa alaihi salam da suke da'awar sun yi imani da abin da ya zo da shi, shi ma ya samu matsala tare da su. Don haka ashe idan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya samu matsala tare da su, ba abin mamaki ba ne. Idan ga annabi Musa alaihi salam wanda yake kusa da su, dab da su, wanda ya fito ya taimaka musu da taimakon Allah ta'ala, ya kuɓutar da su daga azaba da ainihin gallazawa ta Fir'auna, Aka yi musu gata iri-iri, wanda surar ta yi bayanin irin abin da Allah ya musu na ni'imomi a baya. Duk da wannan ayoyi bayyanannu wanda suka gani ƙarara, amma duk da haka Annabi Musa alaihi salam ya samu matsala da su, da ya ɗan basu ɗan taƙi kaɗan kafin ya je ya dawo cikin kwana 40 har sun canza abin da ya zo musu da shi na tauhidi. Ashe kaga bayan wannan tazara da aka samu ta ɗaukan shekaru ɗaruruwa, babu shakka idan an samu matsala tare da su ba abin mamaki ba ne. To shine Allah ta'ala ya sake maimaita wannan don a haɗa maka wannan kissa da waccan da'awa da suke yi cewa nu'minu bima unzila alaina. To haka shi alqur'ani ba kamar talifi ne irin na ɗan adam ba. Ɗan adam ne idan yana rubutu, to idan yayi bayanin wani abu, to in ya tashi zuwa ba sai ya maimaita ba, sai ya ce kamar yadda ya gabata, yana ce mun yi bayaninsa a baya. To shi alkur'ani ba cewa kamar yadda ya gabata, ko akwai inda alkur'ani ce kamar yadda ya gabata. Saboda haka shi alkur'ani salansa daban, kowane guri akwai munasabar da za ta sa ya faɗi magana, kuma in ya faɗe ta ba za ka taɓa jin cewa ai ka ji ta a baya ba, sai ka ji cewa kamar wani sabon magana ce ya zo da ita, saboda yadda za ta dace da wannan gabar da ake magana a kanta. Saboda haka tunda har sun yi da'awar nu'minu bima unzila alaina, to bara a dawo maka da waccan kissar dan ka haɗa su. Wala qad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Saboda haka sai kaga cewa jumlar ta shiga, ayar ta shiga gurin, ta zauna daram, ba tare da kaji wani abu na mai ba, ba tare da kaji wani bambara kwai ba. Saboda haka wannan tambihi ne, kamar yadda Albaidawi yake faɗa, ce wannan tambihi ne, Allah ta'ala ya kawo wannan kissar a taƙaice don ya yi maka tambihi cewa wannan abin da suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam halin su ne, halin magabatansu ne. Saboda haka a mama suka sha. Saboda haka ba wani abu ba ne sabo a tarihin Bayahudi, dama can Annabi Musa din ya sha gwagwagwa da su akan wannan. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, Musa ya zo muku, kuma haƙiƙa Musa ya zo muku bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu, mu'ujizozi da Allah ta'ala ya bashi waɗanda suke nuna gaskiyar annabcinsa ƙarara, wanda suka gansu da idansu, ba wani abu ba ne a ɓoye. Walaqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat, mun ba wa Annabi Musa ayoyi guda 9 kuma bayyanannu. Saboda haka abin da Allah ta'ala ya bashi a hujjoji ne guda 9 bayyanannu, wanda a cikin suratul A'raf Allah ta'ala duk ya faɗi 9 ɗin. Gabanin wannan Allah ta'ala ya faɗi cewa an alqi asaka fa idha hiya thu'banun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Saboda haka kaga an samu biyu a nan, al-asa al-yad wal al-asa wal yad. Allah ta'ala ya ce ka jefar da sandarka, fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin. Ya jefar da sandarsa sai ga ta zama thu'ban, ta zama miciji wanda gashi nan kowa yana gani. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Ya ciro hannunsa sai ga tana haske kamar fitila, mutane kuma kowa yana gani, ga tana haskawa kamar fitila. Kaga an samu aya guda biyu. Sannan Allah ta'ala gaba yake cewa walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min as-samarati la'allahum yadhakkarun. Allah ta'ala ya kama ala fir'aun, wato fir'auna da mutanansa, da fari, sannan da rashin kyan amfanin gona, shuke-shuke da suke yi, la'allahum yadhakkarun, ko sa wa azantu. Kaga nan ma an samu biyu, huɗu kenan. Sannan sai Allah ta'ala ya faɗi biyar a jere a ayoyin da suke gaba. Fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Saboda haka kaga in ka hada ga biyar ga huɗu, tara kenan. To bayan wannan kana iya ƙara wasu ayoyin kamar falqul bahar. Allah ta'ala ya sa teku ya rabe, ya dare gida biyu, suka ga hanya ga ta nan ta zama turbaya, suka bi ta kai, shi ma aya ce. Allah ta'ala ya saukar musu, ya yi musu inuwa, ya saukar musu almannu wassalwa, ta ma aya ce. Allah ta'ala ya sanya dutse, an daki dutse da sanda, ruwa ya bubbugo, ita ma aya ce. To duk sun ga waɗannan ayoyi, shi yasa Allah ya ce Bayyinat, ya kirawo su da albayyinat, cewa a bayyane suke, dukkan wani wanda yake tare da Annabi Musa alaihi salam ya ga haka. Thumma takhasumul ijla, sannan sai kashi ku riƙi ɗan maraƙi wanda Samiri ya ƙera muku, ya sassaƙa muku, ya harhaɗa muku daga kayayyakin ado da kuka kwaso na Misrawa. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fa nasi. Ya fitar musu da ijil. Al-ijil a nan ba ijil ba ne ɗan maraƙi ba ne mai rai, a'a, ɗan maraƙi ne da aka haɗa shi, aka kwaɓa shi daga kayan ado na mata, ya narka shi ya fitar da wannan ɗan maraƙi da surarsa, sai ya kasance yana kuka irin na ɗan maraƙi. Faƙalu, sai suka haɗu suka ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi, ga abin bautar ku nan shine kuma abin bautar Annabi Musa, amma ya manta ya tafi neman sa, yau kwana 40 ba mu gan shi ba. Ka duba Allah ta'ala sai amfani da thumma. Thumma tana nufin, tana nuna tarahi a larabci, tana nuna tazara. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, kuma haƙiƙa Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu ƙarara. Thumma, sannan, wato bayan lokaci da Allah ta'ala ya ba ku na ku tsaya ku yi tunani, ku yi amfani da ƙwaƙwalwarku, ku yi amfani da basirarku, ku ƙara tabbatarwa da cewa abin nan da ya zo muku da shi gaskiya ne. Wato an samu lokaci wanda zai ba ku dama ku yi tunani, amma duk da wannan lokacin da aka samu sai kuka riƙi ɗan maraƙi, wanda wannan zai nuna girman laifinku. Saboda da yau ba a ba ku wata dama ku yi ta'ammuli ba, ku yi tunani, ku yi tadabburi, to sai ku ce ai ba a ba ku dama ba. A'a, sai da kuka samu isasshiyar dama, kuka samu lokaci wanda ya ishe ku a ce kun gane, kun fahimci abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, amma wannan lokacin sai bai muku amfani ba, kuka zo kuka riƙi ɗan maraƙi abin bauta. Min ba'dihi, min ba'dihi, damirin da yake cikin ba'dihi zai iya komawa ga Musa alaihi salam, bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salam zuwa ga miƙatin Ubangiji, haɗuwa da Ubangiji, ya barku kuka riƙi ɗan maraƙi. Ko kuma ba'dihi damiri ya koma zuwa ga almaji, wanda zaka fahimce shi daga faɗar Allah wala qad ja'akum Musa. Saboda haka kun riƙi ɗan maraƙi bayan zuwan Annabi Musa gare ku, ko da ya zama min ba'dihi bayan tafiyarsa domin ganawa da Ubangijinsa, ko min ba'dihi bayan zuwansa da hujjoji bayyanannu, sai kuka riƙi ɗan maraƙi. Wa antum zalimun, alhalin kuna azzalimai. Wannan ayar ita ma raddi ce ake musu, kamar yadda muka faɗa cewa wanda ya imani da abin da aka saukarwa Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salam, ba zai taɓa bauta wa ɗan maraƙi ba. Allah ce wa antum zalimuna, kun yi abin da kuka yi na bautar ɗan maraƙi wanda bai dace ku yi ba, kuka bauta wani ba Allah ba, wanda shi ya cancanta ku bauta masa, domin ibada ba wanda ya cancanta aiwa ita sai Allah. Saboda haka kun ɗauki haƙƙin Allah kun ba ma wani ba Allah ba, kun ba ma wani ɗan maraƙi wanda a gaban ku wani ya yi kwaɓa-kwaɓansa ya har haɗa muku shi, amma kuka riƙa bauta masa. Babu shakka wannan shine mafi girman zalunci da za ku yi. Saboda haka kun ga abubuwa da yawa wanda sun isa su sa ku yi imani, kun ga abubuwan mamaki da yawa wanda ku ya isa ku yi imani. Ga littafin da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam wanda ya karantar da ku abin da yake ciki, amma duk da haka kun yi irin wannan aika-aika. Saboda haka ashe ba abin mamaki ba ne don Allah ta'ala ya aiko annabinsa ya ce ku yi imani da abin da aka saukar masa, kun ce ku ba za ku yi ba. Wannan ba abin mamaki ba ne ga wanda ya san tarihinku. Sannan Allah ya ce wa iz akhadna mithaqakum, kuma ka tuna lokacin da muka riki alkawarinku, wa rafa'na fawqakum at-tura, kuma muka daga dutsen ɗuru akan a saman ku, khudhu ma atainakum biquwwa, muka ce ku riki abin da muka baku da ƙarfi, wasma'u, kuma ku saurara. Qalu sami'na wa asaina, suka ce mun saurara kuma mun saba. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, aka shayar da su san dan maraki a cikin zukatansu, bi kufrihim, saboda kafircinsu. Qul, ka ce bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin, tir da abin da imaninku yake umarta ku da shi in har kun kasance mu'minai. Wato Allah ta'ala yake cewa ku ƙara tunawa mun riƙe alkawari daga wajenku. Duk wani ana magana da Yahudawa na lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda za su zo bayan su, tare da cewa wannan abu ya faru ga iyayensu.
To amma kamar yadda muka ce, tunda suna tare ba kuma su taɓa ganin laifinsu ba, suna ma alfahari da su, to duk ɗaya suke, hukuncinsu ɗaya ne. Saboda haka abin da suke yi gada suka yi. Ka tuna lokacin da muka riƙe alkawari daga wajenku. Alkawari almithaq, almithaq alkawari ne mai ƙarfi, shi ne ake nufi da almithaq. Alkawari ne wanda aka ƙulla shi mai ƙarfi, wanda ba bai kamata a ce an tsinka shi ba. Sannan warafa'na fawqakum at-tura, muka ɗaga dutsen a tur sama gare ku. Sannan muka ce khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙe abin nan da muka baku da ƙarfi, ku riƙe shi da karsashi, ku riƙe shi da nishaɗi, ku riƙe shi da gaske. Wasma'u, kuma ku saurara ku bi, ku saurara abin da ake gaya muku kuma ku bi. Qalu sami'na wa asaina, sai suka ce mun ji amma kuma mun saba. Khudhu ma atainakum biquwwa, ku riƙi abin da muka baku biquwwa, wato ku riƙi at-taura, ku riƙi shari'ar da Annabi Musa alaihi salam ya zo da ita biquwwa, ay bi azmin wa nashatin wa jidd, ku riƙe ta da gaske ba da wasa ba. Wasma'u, ku saurari abin da ake umarta ku da shi sama'a qabul, ba wai kawai su saurara da fatar kunna ba, ba wai kawai su ji sautin Annabi Musa yana karanta musu at-taura ba, ba wannan ake nufi ba, ana nufin sama'ul qabul. Sawaka as-sama' yana zuwa bi ma'anar ijaba, ka ansa abin da ake gaya maka, bayan ka ji ka ansa, ka ce na ansa maka, kai mai kira na, kai mai faɗa min, na ansa abin da ka ce. A larabci yana zuwa da ma'anar sama, kamar yadda mai sallah yake cewa sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamida, ba wai ana nufin ya ji kawai ba, ma'ana ajaba Allahu ko istajaba Allahu liman hamidahu, Allah ya karɓa ma wanda ya gode masa. Kalmar sami'a nan tana nufin Allah ta'ala ya karɓa, kamar yadda wani yake cewa da'autullaha hatta khiftu alla yakuna Allahu yasma'u ma aqulu. Ce da'autullaha hatta khiftu alla yakuna Allahu yasma'u ma aqulu. In ka fassara ta da ji, zaka ji ma'anar ta ɓaci. Yace na roki Allah, na roki Allah har sai da na kai ina tsoro ko Allah baya jin, baya karɓa abin da nake faɗa. Ya yasma'u ay yaqbalu, ba ji na kunne ba, tunda ai ya san yana ji. To amma nan yana maganar karɓa masa abin da yake roƙo din, har ya ji tsoron Allah ma baya karɓar abin da yake roƙonsa da shi, kuma ya amfani da kalmar yasma'u. A nan za mu ga Allah ta'ala ya haɗa musu shiriya guda biyu, ko ya haɗa abubuwa guda biyu masu ƙarfi waɗanda za su sa su su shirya, amma ba su shirya ba. Kowa abu ƙarfi na farko, dalilin da yake cikin ayoyin nan guda tara da Allah ya ba su, walaƙad ja'akum Musa bil bayyinati, waɗannan hujjoji da mu'jizozi da kuka gani ga Annabi Musa alaihi salam, a wani abu ne da zai kamata ya tilasta ku ku yi imani. Sannan kuma ga da'awar da take cikin mithaq, alkawarin da Allah ta'ala ya yi da ku, ba a cikin wani yanayi ba na lal'a, a cikin wani yanayi na ban tsoro. An ɗauki alkawarin daga wajen ku yayin da dutse yake saman ku yana rito, aka ce da ku khudhu ma atainakum biquwwa. Ga ayoyi, ga dutse, kuma ana cewa da ku ku karɓi wannan alkawarin da aka yi da ku, yarjejeniyar biquwwa. Waɗannan abubuwa guda ya kamata ya sa kun ansa kun karɓa, amma kun ansa ɗin kun karɓa ɗin, qalu sami'na wa asaina, suka ce mun ji kuma mun saba. To malamai sun yi saɓani wajen bayanin sami'na wa ata'na ɗin nan, shin fitowa suka yi baki da baki da muryarsu suka furta wannan kalma sami'na wa asaina, suka gaya wa Annabi Musa alaihi salam khudhu ma atainakum biquwwa, ku karɓi abin da muka baku da ƙarfi, suka ce sami'na wa asaina, ko ku a'a sun yi aikin da yake nuna wannan maganar ne, ko da ba su faɗe ta da bakin su ba, amma aikin da suka yi yana nuna sun ce sami'na wa asaina ne. To shi ne malamai suka kasu gida biyu, malaman tafsiri. Wasu suka ce wannan haƙiƙa ce, babu wani abu Wanda ba su faɗa ba, sun faɗa, an faɗa musu, an ɗaga musu dutse aka ce khudhu ma atainakum biquwwa wasma'u, kuma sun fito ƙarara da bakinsu, an ji su sun ce sami'na wa asaina. Wasu malamai suka ce wannan shine abin da ya faru, dan a nuna maka sun kai matuƙa wajen saɓo da rashin kunya. Wannan shine abin da Sheikh Ibn Uthaymeen yake ganin shine zahiri, kuma haka ya kamata kawai a tafi. Sun faɗa ne da bakinsu, ba wai kawai aiki suka yi ya nuna haka ba. Yayin da wasu kuma suke ganin a'a, ba su faɗi hakan ba, sun aikata abin da yake nuna hakan. Saboda haka aikinsu sai ya nuna, sai ya tsaya a matsayin maganar. Faqama al-fi'lu maqama al-qawl. Wasu suka ce sun ce sami'na wannan da harshensu, wa asaina kuma da aikinsu. Sun ce wa Annabi Musa yayin da aka ce khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u, sun ce sami'na wannan da baki, wa asaina kuma a aikace sun saba. Saboda haka an jingina musu maganar cewa sun ce asaina saboda aikinsu daidai yake da magana. Suka ce wannan a larabce ana yin haka, a jingina ƙauli zuwa ga wanda baya ƙauli, amma a zahiri gashi abin da aka jingina masa na ƙaulin ya faru. Suka ce kamar yadda wani mawaƙi ke cewa imtala al-haudu faqala qatni mahlar ruwaidan qad mala'ta batni. Imtala al-haudu, tabki ya cika, ya cika da ruwa, wa qala sai ya ce qatni, ya ishe ni, ya ishe ni. Tabki yana magana? To amma saboda yadda ya cika yana ta zuba, ai daidai yake da ya ce ya ishe ni, ya ishe ni. To Muhammad Abu Zuhra a cikin tafsirinsa Zahratu Tafasir yana cewa wannan shine ya kamata a yadda da shi, cewa ba furta suka yi ba. Suka ce saboda me? Ya ce saboda quwwatul mithaq, ƙarfin alkawarin da yadda aka ƙarfafa shi, aka ɗaga musu, aka ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe da ƙarfi, sannan ga dutse yana reto a kansu wanda yake matsayin barazana, in sun ce ba za su karɓa ba a saki dutsen ya murtsike su. Ya ce to zai wahala a ce a hakan su ce mun ji mun ƙi. Ya ce ba zai yiwu ba su faɗi haka. Saboda haka ta yiwu sun ce sami'na a saina, kuma daga baya aikinsu ya nuna cewa jin da suka yi cewa mun ji ɗin ƙarya ne, ba da gaske ne ba. Ibn Uthaymeen ya ce a'a, wannan duk wanda zai ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, ƙarara ya fito ya gaya wa annabinsa ce ba za mu yi imani da kai ba sai mun ga Allah ƙoro-ƙoro, sai mun gan shi ƙuru-ƙuru, sai ya fito mun gan shi da idonmu. Wanda zai faɗi wannan sai ya kasa cewa sami'na wa asaina. Ya ce wanda ya san irin ayyukansu da irin maganganun da suke gaya wa annabawansu, ba abu mamaki ba ne dan sun ce sami'na wa asaina. Ce tunda Alƙur'ani ya ce ƙalu sami'na wa asaina, kawai sun faɗa ɗin. Ya ce to maganar kuma dutse yana saman su yana reto, zai wahala su faɗa. Ce ai ba lalle sai sun faɗa lokacin da dutsen yake reton ba, sai bayan an gama wannan kissa ɗin sun ce sami'na, bayan an gama kuma su koma su ce wa asaina. Saboda haka ba dole sai sun faɗe su lokaci guda ba, amma in aka tashi sai a ce sun ce sami'na wa asaina tunda sun faɗa. Saboda haka shi yana ga a bar ayar a zahirinta, kada a taɓa ta da wani tawili. To shi ma wannan wata hujja ce ake ƙara ɗorawa a kansu, wacce take nuna ƙaryarsu da faɗarsu da suka ce nu'minu bima unzila alaina, cewa wannan maganar da suke yi ƙarya ne, domin sun ce nu'minu bima unzila alaina, yaya za a yi kuma su ce annabin su sami'na wa asaina, cewa wannan imani da suka faɗa ƙarya ne. Allah ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla, sannan an kwankwada musu wato san bautar ɗan maraƙi a cikin zuciyarsu. A nan an shafe mudaf, wa uqima al-mudafu maqamahu.
Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, ay wa ushribu fi qulubihim hubba al-ijli. An sa musu, an shayar da su, sun kwankwaɗi san ɗan maraƙi a cikin zuciyarsu. Wannan a larabci ja'iz ne, a lugar larabci a shafe mudaf a kawo mudafun ilaihi a matsayinsa, kamar Allah ce was'alil qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha. Was'alil qaryata allati kunna fiha, ay was'al ahlal qarya, amma an shafe ahlal din aka sa al qarya. Saboda wannan yana nan da yawa a cikin abin nan, a cikin larabci. Saboda haka akan ce ushriba qalbu fulan hubba fulan, an shayar da wane, wato an shayar da zuciyar wane san wane, ma'ana an shayar da shi, wato san nashi ya shiga jikinsa, ya bi gaɓoɓinsa, ya zagaye, ya kewaye, ya ratsa kowace gaba tashi, kamar yadda abin da yake sha yake bin jikinsa gaba ɗaya ya zagaye ko'ina. To haka san ya shiga ya ca kuɗi da ko'ina a cikin jikinsa. Kamar yadda Zuhair ibn Abi Sulma yake cewa fasahautu anha ba'da hubbin dakhilin wal hubbu yushrabuhu wal hubbu yushrabuhu fu'adaka da'u. Kaga ya ce wal hubbu yushrabuhu fu'adaka, sha'ir ne jahili tun lokacin ba a saukar da alqur'ani ba, amma da yake salan larabcin su haka, salan su na yaran su haka yake, ce wal hubbu yushrabuhu fu'adaka da'u, ce soyayya idan aka sa maka ta kwankwada a cikin zuciyarka sai ta zama cuta. Ce idhal mal qalbu ushriba hubba shay'in fala ta'mal lahu anhu sirafa. Idha mal qalbu ushriba hubba shay'in, idan aka shayar aka kwankwada ma zuciya san wani abu, to kakka zaci cewa akwai ranar da wannan zuciya za ta rabu da wannan abu. Saboda haka duk sanda larabe ya ce ushriba hubba kaza, yana nuna soyayyar ta yi tsanani, ta bi jikinsa, ta ratsa ɓargonsa, ta shiga ko'ina a cikin sakonsa. Imam Muslim ya fitar da hadisi cikin littafinsa ingantacce, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tu'radu al-fitanu ala al-qulubi kal hasiri udan udan, fa ayyu qalbin ushribaha nukitat fihi nuktatan sauda, wa ayyu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatan bayda, hatta tasira ala qalbayn ala abyad mithlu as-safa, ala abyad mithlu as-safa, la tadurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard, wal akharu aswadu murbadan kal khuzi mujakhiyan la ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran illa ma ushriba min hawa. Kaga a cikin hadisin kalmar ushriba ushriba ta zo har sau biyu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ana bijiro da fitintunu a bisa zukata kal hasiri udan udan, wato kamar tabarma sala sala, yadda ka san tabarma da sala sala haka ake saƙa ta, to haka fitinar za ta riƙa zuwa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya, har ta cunkushe a cikin zukata. Mala ya ce to kowace irin zukata, annabi ya ce kowace irin zuciya da za a kwankwada mata wannan fitina, nukitat fihi nuktatan sauda, sai wannan fitina ta yi ɗigo baƙi a cikin zuciyar. Wa ayyu qalbin ankaraha, kowace zuciya kuma da za ta yi inkari ta ƙi yadda da wannan fitina, nukitat fihi nuktatan bayda, sai a yi mata ɗigo, nukitat fihi nuktatun bayda, sai a yi mata ɗigo fari a cikinta, hatta tasira ala qalbain. Nabi ya ce har zukatan su zama zukata guda biyu, wato ya zama na a duniya ko a cikin musulmi zukata iri biyu ne. Akwai zuciyar da take faraƙal mithlu safa, kamar falalan dutse, la fala tadurruhu fitnatun ma damat as-samawati wal ard, ay la tadurruhu al-fitnatu ba abadan, fitina ba za ta cutar da ita ba. Saboda zuciyar da ta cika da tauhidi, ta cika da sanin Allah, ta cika da san sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da neman sanin ta, to wannan dukkan wata fitina da za ta zo to ba za ta girgiza wannan zuciya ba. Zuciya ce faraƙal, babu wani abin da zai shiga cikin ta yi mata tasiri. Wal akharu aswadu mirbadan, ɗaya zuciyar kuma baƙaƙirin, kalkuzi mujakhiyan, kamar kofin da aka kifa shi, kofin da aka kifa shi babu wani abu da zai shiga ciki. In za ka ɗauko tekun duniya ka zuba masa, ba zai shiga cikin wannan kofi ba.
La ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkaran, baya sanin abin da yake alkhairi ne, abin da yake gaskiya ce ya karɓa, kuma baya ganin munkar, abu mara kyau ya ji baya son shi. Illa ma ushriba min hawa, sai dai abin nan da aka kwankwada masa na san zuciyarsa. Kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da kalmar ushriba, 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 da yake nuna maka salo ne na Larabci sananne wanda suke amfani da shi. Me yasa aka ce wa ushribu wa ushribu nan wa ushribu fi qulubihim al-ijla? Aka yi amfani da kalmar shurb, baya amfani da kalmar aklu ba. Me yasa ba a ce wa ukilu fi qulubihim al-ijla ba, wa ushribu? Saboda shurbul ma yataghalghal fil a'dha. In ka sha ruwa nan da nan yake zagaye ko ina, sabanin abin da yake tuwo ne, in ka ci shi fada zai dim ya tsaya gu ɗaya. Abin da ka sha sai ka ji ko ina ya zagaya. Saboda haka suke amfani da kalmar sha. Saboda haka wannan yana nuna shiddatul ittisali was sarayan, yadda ya ɗamfaru, san ya ɗamfaru da zukatansu, da kuma yadda yake gudu yake zagayawa a cikin zukatansu. Shi yasa Larabawa al-atibba suke cewa alma'u matiyatul agdhiyati wal adwiya wa markabuha alladhi tusafiru bihi ila aqtar al-badan, cewa ruwa abin hawan abinciccika ne da magunguna. Ruwa shine abin hawan, shi za su hau su yawo su je ko ina a jikin sassan jiki. Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba, ɗaya daga cikin al-fuqaha us-sab'a, yana cewa game da matarsa, wata matarsa Athma wacce yake so, shi ta taghalghala hubbu Athmata fi fuadi fakhafihi ma'a al-badi yasiru taghalghalu haythu lam yablugh sharabun wala huznun ولم يبلغ سرور إذا ذكرت العهد إذا ذكرت أكاد إذا ذكرت العهد منها أطير لو أن إنسانا يطير. Shi taghalghala hubbu Asmata fi fuadi, ce san Asma ya kukkutsa a cikin zuciyarsa, ma'ana ya shiga kamar da ruwa yake shiga ya kukkutsa ya shiga ko ina, haka ya shiga. Fa badihi ma alkhafi yasiru, da na ɓoyan da na sararin duk tare suke tafiya. Ce tagalgala haythu lam yablugh sharabun wala huzn wa lam yablugh sururu, ya shiga ya nutsa ya shiga inda ma abin da yake sha bai je ba, ya shiga inda ma farin ciki bai je ba, inda ma bakin ciki bai je ba. Ya ce duk sanda na tuna alkawarinmu da ita, na tuna yadda muka yi alkawari da soyayya da waye, sai in ji kamar zan yi tsuntsu in tashi, da ma a ce mutum yana tashi. Saboda haka sun kwankwaɗi san ɗan maraƙi a zuciyarsu har ya kasance ba za su iya barinsa ba, duk da cewa Annabi Haruna alaihi salam ya gaya musu cewa wannan fitina ne, ce ya qaumi inna ma futuntum bihi wa inna rabbakumur rahman fattabi'uni wa ati'u amri. Ce ya qaumi, ya ku mutane na, ku nawa ne, ni naku ne. Inna ma futintum bihi, wannan abun ba wani abu ne, abu ne da aka fitine ku da shi, fitina ce ku batta. Wa inna rabbakumur rahman, ubangijinku mai rahama mai tausayi shine ubangijinku, shine ya ji kanku ya fitar da ku daga dukkan bala'in da kuka shiga ciki a baya. Fattabi'uni, da haka ku bi ni, wa ati'u amri, ku bi umarnina, ku saurari abin da nake gaya muku. Amma mai suka ansa masa? Lan nabraha alaihi akifina hatta yarja ilaina Musa. Lan nabraha alaihi akifina, ba za mu gushe ba muna nan duƙe muna bautarsa. In ma da sauran hankali ai sa ce to bara mu aje dai yanzu maganar in Annabi Musa ya zo mu tattauna aji. A'a, ba ajewa za su yi ba. Lan nabra alaihi akifina, za mu ci gaba da bautar har sai ya dawo. Kaga ai wanda yana nuna maka san abin ya riga ya nutsa a cikin zuciyarsu, ta yadda ba ma za su yi haƙuri ba su aji an ji su suna son abin, to ku aje mu jira Annabi Musa ya zo mu ji me zai ce. A'a, sai dai ya zo ya same su suna bautar. Shi yasa Allah ce wa ushribu, an kwankwada musu, an shayar da su Kuma aka kawo shi da sigar al-mabni lil fa'il, al-mabni lil, afwan, al-mabni lil maf'ul, shi al-mabni lil majhul, ce wa ushribu, aka kwankwada musu domin ta'adduban li maqamin rububiyya, saboda ayi wa Allah ta'ala ladabi. Idh ash-sharru la yudafu ila Allah, ba a jingina wa Allah sharri, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib, cikin addu'ar sa doguwa, addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam doguwa, cewa sharru laysa ilaik, sharri ba a jingina maka, ai laysa fi af'alika shar, babu abin da yake sharri cikin aikinka ya Allah, duk abin da kai alkhairi ne, hikima ce. Shi yasa masana Allah suka riƙa yi wa Allah ladabi, in sun zo maganar ni'ima da alkhairi sai su jingina zuwa ga Allah ta'ala, in sun zo maganar sharri sai su jingina ta zuwa ga mahallin. Imamul Hunafa Ibrahim alayhi salam ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin, wallazi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idha maridtu fa huwa yashfi. Yace wanda shine ya halicce ni yake shiryar da ni, wallazi huwa yut'imuni, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni idan na yi rashin lafiya, shi yake bani lafiya. Bai ce idan ya bani cuta ba shi yake warkar da ni. Sai ya jingina rashin lafiya zuwa kansa, saboda ba a zahiri ba alheri ba ne, to ba a jingina wa Allah wani abin da ba alheri. Ce idan ni nake rashin lafiya to sai ya bani lafiya. Mu duba mu ga Khadir, ce amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kull safinatin ghasba. Ce amma jirgin ruwa ɗin nan na wasu talakawa ne, talakawa masu jirgin ruwa suna haya da shi. Shi kaga talaka zai iya samun motar haya, zai iya samun titiri ma ana masa haya da ita. Talaka ne, eh. To idan suna da jirgin ruwa amma kuma talakawa ne, saboda baya isa su. Ko nawa kake samu inda baya isa ka kai talaka ne. In kullun albashinka, in duk wata albashinka miliyan 1 ne, amma akwai bataliya a bayanka kana ciyar da su, kai talaka ne. Ce fa amma safinatu fa kanat li masakin, ce amma jirgin ruwan nan na wasu miskinai ne, ya'maluna fil bahri, suna aikin haya da shi a cikin tekun nan. Fa aradtu an aibaha, sai na so in lalata jirgin, sai na niyyar lalata jirgin, sai jingina lalata jirgin zuwa ga kansa. Amma da ya zo maganar yaran nan, wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Kaga sai a can sai ya ce fa arada rabbuka, bai ce fa aradtu ba ko fa aradna, sai aka jingina irada zuwa ga Allah ta'ala. Muminai aljannu, aljannu muminai, shi wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. To haka masu imani suke, wanda suka san Allah ba sa jingina sharri kai tsaye zuwa gare shi, duk da cewa halitta sani, amma ba za su jingina masa ba. Allah ce bi kufrihim, saboda sababin kafircin su da Allah wanda suka yi na bautar dan maraki, wanda sun yi niyyar haka har ma sun bauta masa. Allah ce qul bi ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin, tir da abin da imaninku yake umartan ku da shi in har ku kun kasance mu'minai ne. Za mu tsaya akan wannan gabar insha Allah, sati na gaba za mu yi bayani akan ta. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.